Ko wasu kayayyaki na sayarwa yana da su, ce to gashi ina da kayan sayarwa iri kaza, je ka yi talla, abinda aka saya ni na baka a ci gaba.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Allah ya ce laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Me ya hana lokacin da kuka ji shi wannan kagen ana yada shi, dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, mu'minai maza da mu'minai mata ba su yi wa wato kawunan su zaton alkhairi ba, wa qalu suka kuma ce hadha ifkun mubin, wannan kage ne mabayyani. Anan Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka fara tafsirin ayar jiya, ina yi wa mu'minai fada, mu'minai mazan su da matan su. Me yasa lokacin da suka ji ana yada wannan ƙaryar, ana kwazata, ana yamaɗi da ita, me yasa ba su yi wa kansu zaton alkhairi ba? Me yasa ba su yi wa junansu zaton alkhairi ba? Suka ce wannan abin da ake faɗa ƙarya ne, ƙirƙirarriyar ƙarya ce kuma mabayyaniya. A nan mun ce malamai sun yi tafsiri kala biyu, da duk kuma ayar za ta ɗauki waɗannan tafsiran guda biyu. Da Allah ya ce zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, yana nuna cewa mu'minai mazansu da matansu duk abu ɗaya ne. Me yasa ba su yi wa junansu, me yasa ba su yi wa junansu kyakkyawan zato ba? Yayin da kai wa ɗan uwanka kyakkyawan zato, ko kanka kaiwa. Saboda muminai gaba ɗayansu ‘yan uwan juna ne, kamar gangan jiki ce guda ɗaya, duk abin da ya shafi wani ɓangare nata ya shafi ko'ina. Haka ya kamata su kasance. To shine Allah subhanahu wata'ala ya kirawo su da cewa zaton da za su yi wa kawunansu suka yi wa, tunda ‘yan uwansu suka yi wa. Tun farko ma su fara shakkar labarin, su ma ƙaryata shi ƙarara, su ce haza ifkun mubin. To fassara ta biyu ita ce, me ya hana masu daraja muminai maza da mata ba su ƙiyasta abin da kawunansu ba, ba su auna abin da kawunansu ba, su da kansu su ga cewa shin su za su iya yin irin wannan aika-aika? Ai babu shakka za su nesanta kansu daga aikata irin wannan. Kowane mutum wanda yake da mutunci, ya san ciwon kansa, yake da daraja, mumini mai tsoron Allah, zai ce ba ta yadda za a yi shi ya yi wannan aika-aikar. Haka nan ta ma mumina kamammiya katangaggiya za ta ce ba za ta yi irin wannan laifin ba. To don menene ba ku aure ‘yan uwanku da wannan awon ba? Yadda kuka ji cewa ba za ku iya ba saboda babban laifi ne, to me yasa ba za ku yi masu ma zaton cewa ba za su yi ba? Sai ku ku ɗauka cewa eh za su yi. Musamman kuma idan al'amari ya kasance irin na Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda a daraja da falala da isa da tsoron Allah duk tana gaba da ku. Idan har ku a jinku, a zuciyarku kuna jin ba za ku iya yi ba, to dan menene ita za ku ce za ta yi? Ita ma ku ɗauka ba za ta iya yi ba, tunda har kuma da ba ku kai ta daraja ba, ba ku kai ta tsoron Allah ba, kuna jin akan kankin kanku ba za ku yi ba. Shi yasa Ibn Jarir at-Tabari da Ibn Abi Hatim suka rawaito athar daga Abu Ayyub al-Ansari, Khalid ibn Zaid al-Ansari, wanda yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam masauki na farko a Madina lokacin da yayi hijira, Annabi ya sauka gidansa. To lokacin da abin ya faru, ya zo gida, sai matarsa Ummu Ayyub sai take cewa amma tasma'u ma yaqulu an-nasu fi Aisha, baka ji abinda mutane suke ta magana a kansa game da Aisha ba? Suna ta faɗar wasu maganganu iri kaza iri kaza. Sai take gaya masa.
Sai ya ce da ita: "Bala wa zalikal kadhib." Ta ce: "Eh, naji, kuma ƙarya suke faɗa. A kunti fa'ilatan zalika ya Umma Ayyub?" Ce ke Umma Ayyub, kina ga ke a karan kanki zaki iya yin wannan laifi? Zaki iya yin wannan abin da ake zargin na Aisha ta yi? Qalat, sai Ummu Ayyub ta ce: "La wallahi ma kuntu li af'ala, wallahi ba in yi haka." Sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce da ita: "Fa Aisha wallahi khairun minki." To Aisha ta fi ki, idan har ke ba za ki ba, to ta yaya ne Aisha za ta yi wannan? To shine me yadda za ka yi wa kanka zato cewa kai ba za ka yi ba, to kai wa ‘'yan uwanka zaton cewa su ba za su yi ba. Haka ya kamata duk sanda ka ji wani labari ana yaɗawa game da ɗan uwanka da ka san shi mumini ne, mutumin kirki, ana yaɗa wani abu mara kyau, to a karan farko abin da za ka ɗauka shine in kai ne ba za ka yi wannan abun ba, to shi ma ba za ka kawo cewa ya yi ba. Wannan shine abin da ya dace da ‘'yan uwantaka ta imani. Kada ka rungume abin da ka ji ana faɗa a kansa tare da cewa kai ma kana jin ba yi za ka yi ba, saboda kana ganin girman abin da muninsa. Abin da ya tabbata da yaƙini da hujja ta yankan shakku, wannan shi ake tabbatarwa. Amma abin da duk jita-jita ce ake yaɗawa, duk wanda zai baka labarin ba gani yayi ba, shi ma labari aka bashi, ba da shi aka yi ba, shi ma ji yayi. Wataƙila ma in aka cewa waye ya faɗa maka, zai ce shi dai haka ya ji ana faɗa, shi kansa ba zai ma iya cewa ga wanda ya gaya masa ba. To kuma akan wannan sai ka yi gini, ka rushe abin da ka sani na kyakkyawar ɗabi'ar mutum da ka san shi da ita, da imanin da ka san shi da shi, da wannan jita-jitar sai ka rushe masa wannan abin da ka riga ka sani kai ka gani tare da shi. Babu shakka wannan haka ya dace mumini ya yi wa ɗan uwansa mu'amala. Kai ko da mutum shi a karan kansa zai ji cewa idan ya keɓanta inda babu jama'a zai iya yin wani laifi, abin da yake hana shi ya yi kawai ganin idon mutane ne. Amma inda a ce zai keɓe guri guda ya riƙa jin a ransa cewa zai iya yin laifi iri kaza, to bai kamata ya tuhumi sauran mutane da wannan ba. Kada ya riƙa ganin cewa to tunda shi zai iya yi, zai iya aikata wannan laifin, to kowa ma zai iya aikatawa. Wannan ba daidai ba ne, domin akwai waɗanda suke yi wa mutane hukunci da irin abin da su suke ji a ransu. Mutum da yana jin cewa laifi kaza da kaza zai iya yi, kawai sai ya riƙa zargin mutane cewa su ma haka za su yi. Yana ganin shi inda za a bashi wata amana zai iya ci, to sai riƙa ganin cewa kowa ma aka bashi amana zai ci, saboda mai saboda shi yana ji a ransa cewa zai ci. Sai ya riƙa zargin mutane, yana jifan su da abin da yake jin cewa zai yi. Abin da imani na ƙwarai yake hukuntawa shine dan kana jin abu cewa kai zaka iya yi, to bai dace ka jingina ma wani ba, ba bisa wani dalili ƙarfa ba cewa zai iya yin wannan abu. To kuma ballantana idan batu ya kasance na irin Ummul Mu'minin ne Aisha radiyallahu ta'ala anha. Shi yasa Ibn Sa'di rahimahullahu ta'ala a tafsirin Taysirul Karim Rahman da yazo tafsirin wannan aya yake cewa ja'ala al-khitaba 'amman ma'al mu'minina kullihim. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana da dukkan mu'minai, ce laula in sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Allah yayi magana da dukkan mu'minai, wa akhbara anna qadha ba'dihim bi ba'd ka qadhin fi anfusihim. Allah ya bada labarin cewa sukan junansu da za su yi kamar suna sukan kansu ne. In suka soki junansu, to kansu suke suka. Duk wani abin da za ku kan kuke ainihin zaizayewa, saboda haka kan kuke rusawa. Don al'ummar musulmi al'umma ɗaya ce, al'umma ɗaya ce, jiki ɗaya ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sifanta su, kal jasadil wahid idza shaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Saboda haka jiki ɗaya ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, wanda yana cikin Sahih Bukhari: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، فشبك رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أصابعه. نبي ya haɗa tsakankanin ‘yan yatsunsa, ya sarƙafa ‘yan yatsunsa haka, ya ce mumini Tare da ɗan uwansa mumini kamar gini ne da yake ƙarfafa junansa. Kowane bulo a jikin gini yana da rawar da yake taka wajen riƙe wannan ginin. Duk sanda aka zare bulo ɗaya daga cikin gini, to wannan ginin ya samu rauni gwargwadon wannan bulo da aka zare. In sun kai 10, gwargwadon 10n da aka zare. Saboda haka, haka al'umma take. Idan ana tare, ana kyautata wa juna zato, to ƙarfi ake ƙara wa juna. To shi yasa ya ce, fakama annahu yakrahu an yaqdaha ahadun fi irdihi, falyakrah min ahadin an yaqdaha fi akhihi almu'min. Kamar yadda mutum ba zai so a shi kansa ba wani ya zo ya soki mutuncinsa, shi a karan kansa ba zai so ya ga wani ya ci mutuncinsa ba ko ya zubar masa da mutunci. To haka nan ya ji cewa baya son ya ga wani ya ci mutuncin wani ɗan uwansa mumini, baya son ya ga ya ci mutuncin ɗan uwansa mumini, kamar yadda shi ba zai so a yi masa ba. Wannan shine ma'auni na adalci. Duk abin da baka so a yi maka, to kada ka so a yi wa ɗan uwanka, ballantana kai ka yi masa da kanka. Duk abin da kai ba za ka so a yi maka ba, to kar ka so a yi wa ɗan uwanka, ballantana kai ne da kanka za ka yi masa. Wannan shine ma'auni na adalci wanda hankali yake hukuntawa. Yake cewa allazi bi manzilati nafsihi, domin mumini kamar kai ne, da shi da kai abu ɗaya ne. Wa ma lam yasil al-abdu ila hadhihi al-hala fa innahu min naqsi imanihi wa adami nushihi. Bala ya ce idan bawa bai kai wannan mataki ba na ya riƙa jin cewa ba zai so a yi wa ɗan uwansa abin da baya so a yi masa ba, to imaninsa bai cika ba, imaninsa bai cika ba. Kuma wanda yana nuna cewa bai zamo mai nasiha ga ɗan uwansa mumini ba, bai zama mai masa adalci ba. To haka musulunci yake ya ba da tarbiyya ga dukkan al'ummar musulmi ƙarƙashin wannan abin da ya auku. Kuma yana daga cikin alkhairin faruwar wannan abin ga al'ummar musulmi. A dalilin faruwar wannan abin ne Allah ya saukar da waɗannan ayoyi waɗanda suke zamantowa ladabtarwa ne da tarbiyyantarwa ga dukkan al'ummar musulmi. Duk sanda za a karanta, musulmi zai ji cewa ya dace da irin rayuwar da yake yi, kuma yana da buƙatar a gaya masa wannan maganar saboda wata cuta ce da shi ma yana rayuwa a cikinta, ko dai yana rayuwa da ita, ko yana rayuwa tare da masu ita. Saboda haka akwai buƙatar a samar da maganin da zai magance ta. To irin wannan shine maganin da zai magance irin wannan cuta. A ji cewa ga irin tsarin da Allah subhanahu wataala ya shirya wa muminai su yi zamantakewa, kuma imaninsu shi zai hukunta musu haka, gwargwadon imanin da suke da shi a zuciyarsu da yardarsu da abin da Allah yake faɗa musu, gwargwadon irin yadda za su ɗabbaka wannan doka da yake gaya musu. Shi yasa Allah yake haɗa bayanin wannan doka da sifar imani. Zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Saboda wanda ba shi da imani baya sauraron maganar Allah, ballantana ma har ya ji ta ratsa zuciyarsa, ballantana ya aiki da ita. Wannan ba da shi ake magana ba. Ana magana da kai mumini, kace kayi imani da Allah, kayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kayi imani da abin da Allah ya aiko shi da shi. To gwargwadon yadda imanin nan naka yake na gaskiya, gwargwadon yadda zaka karɓi waɗannan dokoki da Allah yake shimfiɗawa na zamantakewa, wanda shi ne zai sa ku yi ƙarfi, ku zama abu guda ɗaya da za ku iya tunkarar kowace irin matsala. Amma idan ya zanto masu cin lagon junanku ne, masu ƙoƙarin, kowa yana ƙoƙarin ya ga ya kai ɗan uwansa ƙasa, kowa yana ƙoƙarin ya ga wallan ɗan uwansa, kowa yana ƙoƙarin ya ga cewa ɗan uwansa ya yi ba daidai ba saboda ya yi dariya, ko ya ga wani abu ya same shi ya koma yana murna, to wannan al'umma ce da take rusasshiya, babu inda za ta je, kuma babu wani abin da za ta tunkara na ƙalubale ta yi nasara. Da haka in ana son al'umma ta yi nasara, sai an gina ta akan irin wannan gwadabe, akan irin wannan tarbiyya. Wannan ita ce tarbiyyar da Allah subhanahu wata'ala ya gina al'ummar farko ta musulmi a kanta. Shi yasa cikin ƙanƙanin lokaci suka yi nasara, suka mamaye sassa masu yawa na ƙasashen musulmi, na ƙasashen duniya musulunci ya je musu, saboda sun samu kyakkyawan gini da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar su a kai. Sannan Allah ce wa qalu ifkun mubin, suka kuma ce wannan ƙage ne, ƙire ne, Ƙarya ce wacce take mabayyaniya. Wato anan Allah subhanahu wataala ya bada ma'auni guda biyu wanda da shi ne za su yi fancakali da wannan ƙagen. Ma'auni na farko shine al-dakhili, wanda yake a tare da su a cikin zuciyarsu, shine dhanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Wannan shine ma'auni na farko. Kai wa kanka zaton alkhairi, kai wa dan uwanka zaton alkhairi, ka sa a ranka cewa ba zai yi wannan abun ba, ka riƙa jin cewa kamar yadda kai ba za ka yi ba, shi ma ba zai yi ba. Wanda shine matakin farko. Sannan mataki na biyu shine waqalu, shine abin al-khariji, shine mataki na fili, shi kuma kama fito ƙarara ka ce hadha ifkun mubin, wannan ƙarya ce wacce take zunzurutunta mabayyaniya. Al-Hafiz Ibn Kathir alaihi rahmatullah a tafsirinsa yake cewa hadha ifkun mubin ay kadhibun zahirun ala ummil mu'minin, wato ƙarya ce ƙarara aka yi wa ummul mu'minin Aisha. Fa innal ladhi waqa'a lam yakun riba, abinda ya faru babu abinda zai kawo ma tuhuma. Yadda siyakin abin ya faru kamar yadda Aisha ta bada labari, ba wani abu ne ya zo ba wanda zai sa har a yi tuhuma. Wa zalika anna maji'a ummul mu'minin rakibatan jahratan ala rahilati Safwan ibn al-Mu'attal fi waqti adh-dhahira wal jaysh bikamalihi yushahiduna dhalik wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bayna adhhurihim. Law kana hadha al-amru fihi ribatun lam yakun hakaza jahra. Ibn Kathir yake cewa abin da ya faru ba abu ne da zai sa ma a yi tuhuma ba. Yace saboda yadda ummul mu'minin ta zo tana kan abin hawan Safwan ibn al-Mu'attal a fili a bayyane a lokacin da mutane suke garjin rana, tsaka da rana, wal jayshu bi kamalihi yushahiduna, duk sojojin da suke tare da annabi suna ganin su ga sunan tahowa, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina azhurihim, ga annabi zaune a cikin su, shi ma yana ganin su sanda suka taho. Law kana hadha al-amru fihi ribatun lam yakun hakaza jahratan, da abin nan akwai abin tuhuma a ciki, da akwai wani abu na laifi a ciki, to ba za su yi shi haka karara ba, ba su taso su kamo hanya tinkis tinkis su nufo inda annabi yake da sahabbansa da rana tsaka, inda a ce akwai wani abu na rashin gaskiya tare da su. Wala kana yaqdamani ala mithli zalika ala ru'us al-ashhad, ba za su taɓa yiwa kan mutane gadan-gadan sun san cewa kuma su masu laifi bane. Bal kana yakunu hakaza law qaddara khufyatan mastura, da a ce abin ya faru to da a ɓoye za su zo, ba za su zo a bayyana kowa yana ganin su ba, da sai dai su ɓoye ko dai su zo cikin dare, ko kuma tun daga hanya ma su raba hanya, ko shi ya tsaya can ya ƙi tahowa ita kaɗai ta taho, ko shi ya ƙara fara tahowa daga baya ita kuma ta bayyana, ko su bari sai dare ya yi sannan su shigo gari ta tafi ta tafiyar ta, shi ma ya kama gabansa. Duk da yadda za su ɓadda sawu da haka za su yi, ai masu hankali ne. To amma kawai su nufo rundunar annabi sallallahu alaihi wasallam gadan-gadan yana jan abin hawanta, kuma ya san cewa akwai wani abu tsakaninsu. Wannan ita kanta alama ce da take nuna cewa su ba gaskiya ne, babu wani abu da ya faru a tsakaninsu. فتعين أن ما جاء به أهل الإفك مما رموا به أم المؤمنين هو الكذب البحت. Wanda ya tabbata cewa abinda waɗannan masu ƙage ‘yan yarfe suka yi wa ummul mu'minina yarfa da shi na ƙage na ƙarya, tsantsar ƙarya ce. Wal qawlu zur, magana ce ta ƙarya. War ru'unatul fahishatul fajira, rashin kunya ne wanda yake ya kai matuƙa ga muni da fajirci. Was-safqatul khasira, kuma harƙalla ce wacce take hasararriya da babu riba a cikinta. Saboda haka wajibi ne akan muminai idan suka ji ana yi wa wani daga cikin su ƙazafi, to su ƙaryata, su ƙaryata, su kyautata zato, kada su yi saurin yi wa mutum tuhuma alhalin ba su da wata ƙwaƙwarar shaida a kansa. A nan za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya yi adabin wa qalu hadha ifkun mubin akan faɗarsa laula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira.
Don ya nuna cewa a shar'anci ana son ka gaggauta ƙaryata maganar. Kada ma ka ce, a to bari in yi bincike, bari in tattambaya, bari in buga ma wani in ji yaya maganar nan take. A'a, da zarar ka ji an faɗi ƙaryar game da shi, abinda ake so kawai ka ce haza ifkun mubin, ƙarya ce kawai wannan. Kada ma ka ce sai ka yi bincike ko ka yi lalube ko ka bi diddigi, kamar ma kai so kake abin ba ya tabbata kenan. To ba amma baka wannan abin nan ba. Sannan aka ci ka ƙaryata, ka ƙaryata, saboda abin da ka sani game da shi kafin ka ji wannan labari, abin da ka sani game da shi shine gaskiya da amana da san addini da ƙoƙarin bin Allah subhanahu wata'ala da ƙoƙarin kaucewa saɓon Allah. Wannan wani abu ne da kake da yaƙini a kansa, ka gani, ka yi mu'amala da shi, ka san shi haka. Saboda haka wannan yaƙini ne rasikhun fi qalbik. Wannan kuma jita-jita da ake faɗa wani abu ne da bai kai matakin ma azzannu ba, yana matakin ashak ko ma alwaham, bai ma kai matakin da har ma za ka tsaya ka bashi wata kulawa ba. To ta yaya za a yi ka kawar da yaƙinin da yake tare da kai da wani abin da yake jita-jita? Ai inda hankali, al-yaqinu la yazulu bi shakk, shakka ba za ta kusar da yaƙini ba. To shi yasa ana aka shar'anta maka da kaji an faɗi wata magana game da ɗan uwanka wanda ka san shi cewa mutumin kirki ne, baka san shi da wannan ɗabi'un ba, baka taɓa ma kawowa a ranka cewa za a same shi da wannan ɗabi'ar ba, ballantana har kai zaton cewa ai wato daman abin da kake tsammani ne. A'a, baka taɓa kawo wannan a ranka ba, sai ka ji ana jifansa da wani abu, to nan take Allah ya baka lasisin ka ƙaryata, ya baka lasisin ka ƙaryata. Ba a ce ka yi bincike ba sai ka gano cewa maganar haka take. Wanda ake cewa ya bincike shine wanda abin ya shafa zai yi hukunci, wanda zai yi hukunci a kai, zai yi hukunci, zai akwai abin da zai taɓa shi, to wannan shi aka ce ya bincike. Amma kai da kawai kana gefe, abin bai shafe ka ba sai dan kasancewarsa kawai dan uwanka ne, to babu dalilin da zai sa zaka ɓata lokacinka kai ta bincike dan ka tabbatar da laifinsa. In yau shugaba ne kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan matarsa ce, kuma aka riga ake yaɗa waɗannan jita-jita a kanta, duk da cewa shi ma a ransa bai yarda ba, bai gaskata maganganunsu ba, to amma akwai buƙatar ya samu wani ƙaƙƙarfan dalili da zai wanke ta, saboda zai ci gaba da zama da ita a matsayin matarsa, kuma ana kallonsa abin koyi, ana ganin gidansa gida ne mai tsarki wanda za a yi koyi da duk abin da ga yana gudana a gidan. Saboda haka akwai buƙatar a tsaya a bincika. Wannan ta yasa ya tambayi Ali, ya tambayi Usama, ya tambayi Barira, ya tambayi waye, ya tambayi waye. Saboda me? Saboda shi yana da damar wannan, domin akwai buƙatar a tabbatar da me yake faruwa kuma a wanke su. Amma ko mu'minai, abin da aka yi buƙatar ku a nan ku yi shine ku ce hadha ifkun mubin, ƙarya ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba. Wannan shine ladabi, shine tarbiya. Amma abin da zaka ga wasu ƙoƙarin su kawai su bibiyi laifukan mutane, su ba alherin su suke so su gani ba, ba alherin suke so su ji ba, ba alherin su suke so ya yaɗu ba. A'a, su abin da suke so shine su samu laifin mutum su yaɗa. Kullum idan su yana kan abin da mutane suke yi dan su ga wani abu ba daidai ba su yaɗa. To wannan babu shakka ba su tarbiyantu ba da wannan tarbiya da Allah subhanahu wataala yawa mu'minai, ba su tarbiyantu da ita ba. Don Allah ba. Ba ka je ka cewa Allah ran da ya tsare ka cewa me yasa ka yada abu kaza, ka yada abu kaza, ka ce Allah ai ni dan jarida ne. Allah baka san ni dan jarida bane? Za ka gaya wa Allah haka? Allah ya san kai dan jarida ne, amma dokar ai ta shafe ka saboda kai mumini ne. Kada ku ga abin da waɗanda ba muminai ba suke yi da sunan aikin jarida ku ce za ku kwaikwaye su. Su sun riga sun sadaukar, sun sarayar da rayuwarsu ta lahira, duniyar kawai suka sa a gaba. Amma kai kana tunanin rayuwarka da gamuwarka da Allah. Saboda kakka ce za ka kwaikwaye su, tsaya ka kwatanta gaskiya, ka yi ƙoƙarin in ma wani abu ne aka yaɗa kana son ka faɗi abin da ya faru, to yi ƙoƙari ka samo abin da zai wanke mutum, ka samo abin da zai wanke mutum. Sannan sai ka ce an zarge shi da kaza, amma ga abin da zai wanke shi. Ka ba da labarin Da irin wannan siga. To wannan yafi. Ba za ka ga a yau mutane har Allah Allah suke su riga ba da labari mara kyau, mara daɗi, har mutum rawar jiki yake ka a riga shi, wai in an riga shi shi ba zai samu abin nan ba. Wani ma ya riƙa tutiyar cewa ai ni ne na fara sakin labarin, ni ne a gudu aka sa, ai wani abu da ya ɗauka. To aboka ya ɗauki sharri, duk wanda ya ɗauka abunka ya zama kana da wani kamashin sa kuma iya mutanen da suka ɗauka, kuma iya kamashin da zai ta shigo maka wanda ba na alkhairi ba. Saboda haka ayi ƙoƙarin ɗabbaka irin wannan a rayuwa. Idan kuka ji abin da ake yarfan wani mumini da ka san shi mutumin kirki ne, to yi sauri ka karyata labarin ma. Allah ya baka wannan damar, ya baka wannan damar. Kaka ce dan me zan karyata bayan ban yi bincike ba? A'a, Allah bai ce kai bincike ba nan, ko ya ce ta walaula in sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Suka ce to wannan adafin da aka yi wannan jumlar akan wannan tashri'un ne li wujubil mubadarati li takzibi bi inkari. Ana baka doka ne cewa kawai ta yi masa ko da yaushe shine zaton alkhairi. Kuma dukkan musulmi matuƙar ba wani abu ne ya bayyana daga gare shi ba sabanin haka, to bai kamata a yi masa zaton da ba shi ne ba. Abin da ya bayyana tare da hujja, wannan shine ba za ka iya kawar da shi ba. Amma abin da bai bayyana ba, to al'aslu shine ka yi masa kyakkyawan zato. Baya kamata ka yi masa mummunan zato saboda wani labari wanda yahtamil wa yahtamil, yahtamilu sidqa wal kadhib, zai iya yiwa. To tunda har ba su zo da wasu shaida ba, ba su zo da wasu shaidu ba, to waɗannan a wurin Allah su ne maƙaryata. A nan Ubangiji subhanahu wa dumu dumu cikin laifin. To kaga wannan irin shaida za ta yi wahalar samu, za ta yi wahalar samu. Dai mutum ba tantirin fasiki ba ne da zai zo tsakiyar hanya ya kwanta da wata dai da kowa ya zo wucewa ya gan shi sanda yake kwance da ita. Dai ba irin wannan tantirin ba, zai wahala. Da ya ji motsi suka tashi suka zazzauna, shi kenan, ba ka da hujjar da za su ce ka gansu suna kaza. To shi yasa za ka ga duk waɗanda aka yi wa haddi a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ba ta irin wannan hanya aka kama su ba, su suka kawo kansu da kansu, suka yi ikirari cewa mun yi kaza. To kuma wanda ya kawo kanshi shi ake yi wa hukuncin in yayi ikirari, ko shi ma mai ikirarin. Ka duba kissar al-Ghamidiyya da kissar Ma'iz, za ka ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓi ikirarin su a karan farko ba ma, sai da ya ta kawar da kai lokacin da Ma'iz yake gaya masa. Ya fito ta nan, Annabi ya kau da kansa, ya fito ta nan, ya kau da kansa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika cewa ko dai ka sumbace ta ne, ko dai kai kaza, ko dai yana dai ta ƙoƙarin ya dan bashi wata hanya da zai kubuce, ya dage a'a shi kaza yi. To kaga a nan abin da yake buƙata shine a tsarkake shi kawai. To a nan babu damar a ce to a je ka yafe maka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya dan bashi wata mafita da zai janye ikirarinsa. Da lokacin da Annabi yake cewa halla qabbalta, halla kaza, da ya ce eh eh eh, a wannan nake nufi, shikenan Annabi zai ce da shi ya je tuba kada ya sake. Amma ya dage akan wannan. To shi yasa hatta shi ikrarin ba karan farko lalle za a ɗauka ba, sai an tsaya an tabbatar da cewa mutum cikin hankalinsa yake, ba tilasta shi aka yi wa tsoro ba, ta uwa ba, ba kaza ba kaza ba, sannan a karɓi ikirarinsa. To shi za a ga waɗanda aka kama da wannan laifin har aka jefe su ‘yan kaɗan ne. Sannan duk wanda ya kawo kansa shi abin yake shafa, ba zai shafi wanda suka yi tare ba. Ba cewa kai da wa kuka yi, ci ni da wani, a ce a je a zo da shi. Tunda bai kawo kan shi ba, wanda zai kamo shi. Ba cewa a ɗan hizba ku je ku kamo shi. Kai da waye, waye abokin baɗalar ka? Ce ai abokin baɗala ta wani ne, ce to a je a kamo shi, ɗan hizba a je a kamo shi. A bai kawo kan shi ba, shi kina ƙyale shi, a ƙyale shi. Saboda haka ita shari'a ta musulunci ba wai so ake kullum a samu mutane a yi ta hukunta su dubu-dubu ba. Abinda ake so shine a kawo ƙarshen abin, ta yadda koda yana faruwa ya zanto yana faruwa ne a ɗan wuri ƙuntatacce kuma a ɓoye, ba wai a bayyane ƙarara ta yadda zai zama ya gama gari ba, ya zama ado. A'a, saboda haka wannan shine abin nan Ka manta da hadisin Umayyah ibn Hilal da muka karanta? Ai kaga matar da aka tuhume, mutumin da ya tuhuma a kansa, matar da tashi haihuwa sai ta haifi ɗa kamar sa, ba a ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kamo shi ba, ga hujja ta samu. A'a. To shi yasa Allah ya ce me yasa ba za su zo da shaidu huɗu ba? Ina za su samu shaidu huɗu akan Nana Aisha? Ba za su samu ba, ba su samu ba. Kuma Allah ya ce laula ja'u alaihi, ka zo ka ba da labari, ya ce to je ka zo da sauran, zo su ba da shaida tare da kai cewa sun gani. Amma in kai kaɗai ne, to ba zuwa za ka kai ta yaɗa labarin ba, kana yi kuwa jama'a ga wani an same shi kaza kaza, wanda yake da shaida zo ya bayar. A babu sosai su kaɗai. Ba ce waɗannan in kana neman maƙaryata, cikakkun maƙaryata, to ka samu waɗannan ka gama. Shi ne zai kawo hum, ba ce wa ula'ika inda Allah al-kadhibun ba, sai ka ce humul kadhibun, su ne kamar babu wasu maƙaryata sai su. Dan a nuna maka cewa ƙaryar da suka zo da ita ba ƙanƙanuwa ba ce, ƙarya ce da ta sha kera duk wata ƙarya, ta shafe ta dame duk wata ƙarya. Abu Abdullahi al-Qurtubi a tafsirinsa al-Jami' li Ahkam al-Qur'an yana cewa qad ya'jizu ar-rajulu an iqamati al-bayyina wa huwa sadiqun fi qadhfihi. Mutum zai iya yin ƙazafi kuma da gaske abin da ya faɗa ɗin ya gani ya faru, amma kuma zai iya kawo hujja ba, ba zai iya kawo wani wanda zai shaida tare da shi ba, tunda shi kadai ya gani. Walakinahu fi hukmi ash-shar'i wa zahir al-amri kadhibun. To wani amma shi gashi dai a haƙiƙanin al'amari gaskiya ne, amma a gurin shari'a maƙaryaci ne. A gurin shari'a maƙaryaci ne, saboda me? Saboda yayi abin da ba a sa shi ba. A yayin da ya zama shi kaɗai ne shaidar, babu na huɗu, to shari'a bata ba shi damar same shi, shi da shi ya masa nasiha, ya ce to kaga ɗazu na kan kuna kaza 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 kaza, kai da shi. Saboda haka kai mai wa'azi ba tare da ka kwaza labarin ba, zai ce kai masa ƙazafi. In ka je ka kwaza labarin, ka je kana ta teleransa, kai maƙaryaci ne. Kai maƙaryaci ne a zahirin shari'a, ko da kuwa Allah subhanahu wataala ya san gaskiya ka faɗa. Domin shi Ubangiji subhanahu wataala ya sanya hukunce hukuncensa ne akan zahirin abin da ya bayyana na mutane, ba a ɗora wa mutane bibiyar abin da yake cikin zukata ba. Wannan Allah shi kaɗai yake wannan a nan duniya ne. To wannan kuma abin da yake ɓoye, to shi kuma Allah subhanahu wataala zai hukunci a kansa. Shi yasa ya zo a cikin Sahih Bukhari, Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ya ayyuhan nas, innal wahya qad inqata'a wa inna na'khudhukum inna wa inna ma na'khudhu. To wanda za mu ƙyale shi zauna lafiya, har ma mu jawo shi jiki, za mu jawo shi jiki, ba wanda zai taba shi, ba za mu kuma bari a taba shi ba. Walaysa lana min sariratihi shay'un, Allahu yuhasibuhu fi sarirati. Abinda yake zuciyarsa a ɓoye, wannan babu ruwanmu, Allah ne zai masa hisabi akan wannan. Haka sayyidina Umar yake cewa ne a zahiri muka gane a zahirinsa mutumin banza ne, to wanda ba za mu zauna da shi lafiya ba, sannan ba za mu taɓa gaskata shi ba, za mu ba shi amana ba, ba za mu ba shi amana ba, ba za mu gaskata shi ba. Wa in qala inna sariratahu hasana, ko da ya ce shi a zuciya mutumin kirki ne. Ka san wasu suna nan za su riƙa bayyana abubuwa mara kyau, in an yi magana ce shi fa zuciyarsa mai kyau ce, shi fa zuciyarsa tsarkakakkiya ce, fara ce kal. Ya ce maka ai Allah da zuciya yake amfani ba. Al-Qurtubi ya ce malamai sun yi ijma'i ala anna ahkam ad-dunya ala adh-dhahir, hukunce hukuncen duniya, shari'ar duniya ana yin ta ne akan zahiri, abin da ya bayyana. Wa anna sara'ira ila Allah azza wa jal, amma abin da yake cikin zukata wannan yana ga Allah subhanahu wataala, shine zai yi hukunci a kansa. Don haka idan abin da ya bayyana ga alkali daga irin hujjojin da za a kawo a gabansa da irin bayanan da zai samu daga waɗanda ake tuhuma da waɗanda suka ba da shaida, to da su aka ce ya yi hukunci. Idan ya dace, to wannan tawfiki ne daga Allah. In yayi kuskure, Allah zai yafe masa kuskurensa, saboda ya yi aiki da abin da aka sa shi ya aiki da shi, kuma wannan shine hududul istita'ati, shine abin da zai iya yi. Ba a ce ya je ya binciki Zukatan mutane ba, dan bai da iko akan wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa da Allah za ku riƙa kawo husumominku a gabana, rigingimanku a gabana. Wala alla ahadakum yakunu alhana bi hujjati min ba'dakum yakunu alhana bi hujjati min ba'd. Wani daga cikin ku yafi iya bayanin hujjarsa, ya iya tsayawa gabana ya kawo hujjojinsa taryan taryan, in fahimci cewa eh, lalle yana da gaskiya, saboda haka in yi masa hukunci da cewa abu kaza nashi ne ko haƙƙinsa ne ko shine ke da gaskiya. Annabi ya ce to in ya san ba nashi ba ne ya karɓa, ya karɓo ta. Saboda shi hukuncin alƙali bara bima la yahillu lahu al-ikhbaru bihi wa takallafa ma la ilma lahu bihi. Saboda ya ba da labarin abin da ba a halatta masa ya ba da labari ba. An ba shi damar ya ba da labarin abin idan yana da shaidu guda huɗu da ya tanada, wanda za su haɗu tare da shi su zama huɗu, zo su ba da labarin lokacin aka halatta masa. To sai ya wuce wannan da'irar da aka tsaye da shi, shi ya yi nashi, ya je ya kwarmato ba inda aka umarce shi da ya yi ba, to nan ne ya yi ƙarya. Al'allamatu Sa'idi alaihi rahmatullah na cewa fa innahum kadhibuna ay fi hukmillah, a hukuncin Allah, li'anna Allah harrama alaihim at-takalluma bi hadha, dan Allah ya hana musu su yi magana, su faɗi wannan maganar, min duni arba'ati shuhud, ba tare da suna da shaidu huɗu ba.
Amin.
ولهذا قال, saboda haka ne Allah ce fa ulaika inda Allah humul kadhibun, wa lam yaqul fa ulaika humul kadhibun. Allah ce inda Allah, da ya nuna maka ƙaryar da suka yi a nan ba wai fi nafsil amri ba, a fi hukmillahi, fi shar'illahi, a shari'ar da dokar da Allah ya gindaya sun yi ƙarya domin sun faɗi abin da ba shine daidai ba. Mala ya ce wa hadha kulluhu min ta'zim hurmati irdil muslim. Wannan duka Allah ya yi shi ne, ya sanya wannan doka ne don ya nuna maka girman mutuncin ɗan uwanka musulmi. Mutuncin ɗan uwanka musulmi yana da girma, bihaythu la yajuzu al-iqdamu ala ramyihi min duni nisab ash-shahadati bis-sidqi, ta yadda ba a baka damar ka jefe shi da wani abu na laifi ba, ba tare da kana da shaidun nan guda huɗu ba, wanda kuma zai yi wahala ka same su in dai akan irin wannan laifin. To idan haka Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana girman haƙƙin mutum ɗan uwanka musulmi, mutuncinsa. Ashe baka ga haɗari, haɗarin gaske da wasu a yau suke a cikinsa? Sana'arsu shine cin mutunci, shine ƙazafi, shine yarfe, shine ɓata sunan mutum. Ita ce sana'arsu. Ba shi da abin da zai yi ya samu kuɗi sai ta wannan hanyar, saboda ya biya ma wasu buƙatunsu. Wasu sun sa shi cewa ka ɓata sunan wani, ka lalata mana wane, ka ɓata shi a idon jama'a, ga yan 20,000, 50,000, 100,000, ka je ka shiga rediyo ko ka je Facebook ko ka je Twitter ko ka je ko ina ne, ka je ka yi bayanai na ƙarya da gaskiya don ka ɓata shi. Ashe kana ga wanda suke wannan ba sa kan hatsari mai girma? Idan har haka Allah subhanahu wataala yake ƙoƙarin kare mutuncin ɗa musulmi, wanda ma aka ce an gan shi ɗin da laifin amma ba a samu nisabin da yake tabbatar da cewa ya yi laifin ba, ka duba yadda Allah subhanahu wataala ya hukunta ma wanda ya zo ya masa ƙazafi da cewa maƙaryaci ne a wajensa. Haƙƙin musulmi yana da girma. Wace haƙƙinsa fi irdihi ko fi malihi ko fi ahlihi ba ƙaramin abu ba ne. A yanzu kuma ba mu ɗauke shi komai ba, ɗauke shi komai ba. Duk wani laifi da za ka yi tsakaninka da Allah, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah gafara, ka tuba, tuba ta gaskiya, sai Allah ya yafe maka. Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahim. Wanda duk zai aikata mummunan aiki ko ya zalunci kansa, ba ya zalunci wasu ba, ya zalunci kansa ta hanyar yi abin da aka hana shi ko ya bar abin da aka wajabta masa, thumma yastaghfirillah, sannan ya nemi gafarar Allah, Allah ce yajidillah ghafurar rahima, zai samu Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne, mai yawan tausayawa ne, zai gafarta masa, zai kuma yi masa rahama, ya masa afuwa. Amma da aka zo haƙƙin ɗan adam sai ba a yi maka wannan tayin ba. To man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an Faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Anan ba a kawo maganar ka nemi gafara ba a yafe maka. Wanda ya aikata wani laifi, ya aikata wani laifi ko wani laifi babba ko ƙarami, sannan ya jefa shi akan wani wanda bai ji ba bai gani ba, Allah ce faqad ihtamala buhtanan, ya ɗauko wa kansa wani babban ƙire, wato sakamakon ƙage wanda yake mabayyani. Allah ba zai ƙyale shi da wannan ba. To amma yanzu wannan ya zama shine mafi sauƙi a wajen mutum ya yi ma wani ƙarya, ya masa sharri, ya koma gefe kuma ya ta dariya, ya ɗauko maganarsa ya yanke ta yadda ba za ta ba da ma'ana cikakkiya ba, sai zo ta yaɗawa saboda kawai ya ɓata shi, shi burinsa ya ɓata shi. To kana ga wannan aka je lahira ina zai kai kansa? Allah zai ƙyale shi ne ko shi wanda aka yi ma wannan abin zai rabu da shi ne ya sha? Ba zai ƙyale shi ba. Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lamassakum fima afattum fihi azabun azim.
في الدنيا والآخرة.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. Allah ce ba dan falalar Allah gare ku ba da rahamarsa a duniya da lahira, da azaba mai girma ta same ku kan abin da kuka yi kutse a cikinsa. Wato Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa waɗanda aka yi wa afuwa cikin muminai, tunda nan ana magana ne da muminai, ba da munafikai ba, ba da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba, ba da yaransa ba, sunan ba sa ciki. Maganar mutum da inda aka ce zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, to an aje maganar Abdullahi ibn Salul da sauran yaransa munafikai. Su waɗannan Allah subhanahu wata'ala baya ta tasu a nan, sai an je lahira za su ga abin da suka, za su kwashi abin da suka girba, za su girba abin da suka shuka. Ba ma nan da muminai ake ci, ba dan falalar Allah ba da rahamarsa a duniya da lahira. Allah ya muku rahama, ya muku falala a nan duniya iri-iri, ni'imomi daban-daban. Daga cikin manyan ni'imomin da Allah ya muku shine ya jinkirta muku har kuka samu damar ku tuba. Babu ni'imar da ta kai wannan. Allah subhanahu wataala ya ɗaga maka, ya baka aran lokaci har ka tuba daga laifin da kake, baka mutu kana yin wannan laifi ba. Wannan ba karaman ni'ima bace. Sannan wa rahmatuhu, da rahmarsa gare ku da zai muku afuwa,